Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa. To a wata tafiyar da Dr. Z Mahir ya yi ne zuwa garin Adamawa ɗaurin auren wani abokin aikinsu, wanda ya zaƙulo matarsa daga cikin garin ɗan don ko da yake ba su labarin inda ya samo ta, mamaki suka ji ba kaɗan ba, sai da ya musu bayanin kirki da dattako irin na 'yan garin, wanda shi ɗin ganau ne ba jiyau ba. Shi yasa ya ga match ɗin sa a nan shi just 16 years da ya aure ta, ya ce da su zai saka ta a makaranta akan rainon shi za ta taso, wanda hakan ya ja ra'ayin Dr. Z har ya yi takakkiya zuwa garin. Koma a nan ya shaida dan tun daga gidan mai gari ya ga ƙara kara da martabawa, har dai ya ci karo da sanyin idaniyarsa kamar yadda ya laƙaba mata, don haɗuwarsu ta farko kare shi ta yi daga 'yan iskan gari da suka kawo mai hari a hanyarsa ta komawa masaukinsa, kasancewar da budurwar mudan ɗan gayu sai suka rabu da shi da ta ce musu tare suke, kuma duk wanda yake cikin ƙauyen koma ya san labarin ta da mudan, kuma kowa ya san mudan babu kirki, dan akan budurwarsa yana iya shuka a mutum rashin mutunci duk kusancinsu kuwa. Tun daga lokacin ya tambayi gidansu da ta mai kwatance har dai ya kai mata ziyara kafin ya bar garin, wanda sai da ya bar garin ya fara zargin kamar akwai shakuwa mai girma a tsakanin, sai dai bai yi concluding ba. Outreach ɗin shi huɗu a garin, kuma kowanne a gidansa ake masa masauki, wanda hakan ya kuma janyo kusanci tsakanin shi da sanyin idaniyarsa. Sai dai still bai sanar da ita abin da yake ji game da ita ba, bai kuma yarda ba, kuma bai kuma jin gajiyar santa da yake fuzzarsa ko me yasa oho mai. To a wannan tafiyar ne ya yanke hukuncin gaya mata, not knowing she have a man da take mugu mugun so da ji da shi. To ko a tafiyar da ya so su yi a daren jiya da Baby Doctor, gidansu sanyin idaniyarsa ya so su tafi don hankalinsa ya fi kwanciya a can, amma kuma alfarma da mai gari ya nema a wurinsa shi yasa a daren jiya ya sa ya je wannan ya amince akan za su zauna a nan, but da sharaɗin zai rinka tafiya can gefen gari da ya fi wayo. Ko da ya koma ɗakinsa ya fi dangana laifin da Baby Doctor ya yi fushin ita ce ta hana sa zuwa gidan da ya saba zuwa, but babu komai, ita ta jiyo don shi can zai rinka wuni. In ta ga za ta iya zama ita kaɗai ta yi bayani, ai sai ka ce wani abin yake mata dama a can. Sannun ku da zuwa bokayen Turai, muna muku barka, lale lalanku da murna. Suka musu sannu da zuwa, su ma suka gaida su inda suka nutsu da jin da me suka zo. Ni suna na Dr. Bilkisu Muhammad, kuma ni ce sabuwar fuskar da ta zo tare da likitan ku da kuka saba zuwa. Ni ma ɗin likita ce. Zan mayar da hankali da kuma aiki na a fannin mata, shi kuma zai yi fannin maza, da fatan za ku ba da haɗin kai. Jin daɗin su ya kasa ɓoyuwa har sai da suka nuna dan kamar haske ne ya bayyana a birnin rayuwarsu ganin likita mace. Insha Allah likita, za mu baki haɗin kanmu tun daga farkon abun nan har zuwa ƙarshe. Haka ta yi murna haɗin kan da suka bata, don haka ta kalle shi ta ce mai, ina ga mun yi creating report mai ƙarfi, so we can commence. Murmushin fatan baki yayi mata ganin jama'a, sai ya ce, yes, we can. Daga haka suka fara shirye-shiryen gabatar da abin da ya kawo su. From nowhere suka ji an ce wai farawa za a yi banda ni. Juya suka yi daga shi har ita, sai ta hango wata 'yar yarinya karama, dan ba za ta wuce 14 years ba, fara kyakkyawa kamar an zana ta, doguwa 'yar mai jiki da ita, tana tafe tana taunar cingom, tana tafi kamar wacce bata san tsarin tafiya ba. Cikin rashin kunya da fitsara ta tako har inda suke, ta buɗe baki tana juya idanu. Wai to ba dan na zo ba shikenan babu wanda zai aika a kirawo ni? Ta faɗa cikin izza kamar wata sarki. Gaba ɗaya mutanen wurin shiru suka yi suna kallon ta, dan inda sabo to sun saba da halayyar nata na rashin girmama na gaba da ita. Gashi ba a isa a mata faɗa ba, da a mata faɗa gwara a yi shiru a zuba mata idanu dan ba ta da kunya ko kaɗan. Wace ce ke kuma? Me yasa tun lokacin da aka zo ke ɗin baki zo ba, alhalin tun jiya aka sanar daga fadar mai gari? Cewar Bilkisu cikin ɓacin rai, dan babu sallama babu gaisuwa, kawai fatan faran faran kamfani ba oda. Maimakon ta bata amsa sai ta ja tsaki da cewa, bokan Turai ko? To ki je ki tambaya a baki gamsasshiyar labarin ko ni ɗin wace ce. Hatta da ƙaramin yaro ya san da labari na, don haka ni ban da lokacin baki labari na. Yauwa. Daga haka ta juya tana tattauna cingom ɗinta, tana sarrafa shi yadda yana ba da ƙara ƙaras ƙaras ƙas ƙas. Duk mamakin yarinyar ya gama cika body doctor, don haka ta juya ga Dr. Z don tambayar ko ita ɗin wace ce, tunda shine tsohon zuwa dole ya santa. Who is she? Cikin ko in kula ya ce.
Sunanta Asma'u, 'yar nan yankin ce. Again, bai kamata ki tsare ta kina mata ihu ba kawai don ta zo ƙarƙashin ki neman abu a gare ki ba. Daga haka yayi shiru. Yarinyar ta kada baki ta ce, "Ɗan birni, ba ka faɗa mata ɗaya sunan ba." Sai ta juya ta ga Bilkisu, ta kalle ta cikin fitsara ta ce, "Ma'ulle inkiya ta kenan, kuma bana ɗaukar raini. Ban ma san abin da yasa na ƙyale ki kika gasa min magana har haka ba, ba tare da na nuna miki ko ni ɗin wace ba." Juya kai ta tana rangaji, tsayawa kallonta ta yi cike da wannan fitsararriyar yarinyar mara tarbiyya. Ta juya ta kalle shi ta ce da shi, "Whatever her name is ba business ɗina ba ne, don ba ta gabana. Iya abin da na sani, ba zan ɗauki rashin kunya ba wajen ƴar ƙanƙanuwar yarinya ba. Kai da ka san ta san ka nuna mata muhimmancin zuwa na, dan bata isa in zauna ina oriented ɗinta ba." A zafafe ta ƙarasa maganar, wanda hakan ya bashi mamaki. Dama tana da masifa har haka? Shi kan bai taɓa gani ba, sai dai ya ji a hospital a ce ta yi masifa, but shi bai taɓa witnessing ɗinta ba. "Me yasa ba za ki iya mata magana da kanki ba, alhalin kin san ke ce da laifi?" Yar ƙaramar scope ta yi ta ce. Ɗage mata gira ɗaya yayi, daga haka ta mai banza ta ci gaba da abin da take da niyyar yi. "Ku yi haƙuri fa, kun san a wuri dole mutum ya haɗu da masu tarbiyya da marasa shi. In kuma mutum ya haɗu da marasa sanin ina ke musu ciwo, dole ya daidaita su domin samun kyakkyawar sakamako a wurin aiki. Ko ba haka ba ne?" Cikon chorus suka amsa da "Haka ne, likita." Ta yi murmushi da gamsuwa ta ce da su, "To yanzu dai za mu fara abin da ya kamata saboda yanayi na gari, tun da ruwa ake yi yanzu, gashi akwai ayyukan gida da za a yi in an bar nan. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za ku gaya min sunayenku da shekarunku, haka ma da ayyukan da kuke yi." Murna suka yi sosai don sun gaji da tsayuwa a gurin. Babu ɓata lokaci suka fara gabatar da kansu gaba ɗaya bayan ɗaya. Da ita kuma yarinyar mai suna Asma'u ta haɗe rai tana ta faman kumbure-kumbure, yayin da shi kuma yake ta bata haƙuri. Sam ta manta da su a wurin ma kwata-kwata, sai da aka yi rabi da introduction ɗin ta fara duba shi. Can wani bakin bishiya ta hango su zaune, abin ya firgita ta. Don haka ta jiyo ga ɗaya daga cikin matan da suka yi introducing kanta ta ce mata, "Wani kuwa baba, wancan yarinyar wace ce ita?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce cikin jimami, "Kin ga waccan yarinya?" Ta girgiza mata kai sai ta ci gaba da sunanta dai kamar yadda bokan Turai ya sanar da ke, Asma'u ɗiya ce ga Mamman mai rasuwa, dattijan kirki mai kamala, mutum mai haƙuri, duk faɗin yankin nan ana daraja shi ba kaɗan ba. Dan bayan sarki da mai gari sai shi. Halin dattako irin tasa yasa ko matsala aka samu gunshi ake zuwa, dan ana mutunta shi ba kaɗan ba. Ita kaɗai ce ‘yar shi mace, yayyanta biyu maza, duk yaran kirki ne. Ita kaɗai ce ta fita ta fito bare babu hali, dan uwarta ta yi ƙoƙarin tarbiyyantar da ita, haka mahaifinta ma ya yi ƙoƙarinsa, sai dai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Dan daɗin taɓarɓarewar tarbiyyarta, wannan tsagerin saurayin nata mai suna Muda, yaran nan babu hankali, gashi dai a fuska kamili daga shi har ita, sai dai babu halin arziki. To a faɗin ƙauyen nan kowane lungu da saƙo an san su, don tare suke zaga garin, kuma duk wanda ya san Muda ya san shi da jarabar tsiya da fitina. To haka duk wanda ya taɓa Asma'u ya taɓo jaraba, don kusan kowa tsoronsa yake ji ba kaɗan ba. Shi yasa ƙarfe 6 na yamma na bugawa za ki ga yaran gari sun koma gidajensu, amma a lokacin Asma'u take cancaɗa kwalliya ta fita ita da Mudan su zaga garin nan, sai ƙarfe 9 na dare suke dawowa. An daka har an gaji amma bata daina ba. Don haka aka zuba mata idanu kawai. To kamar dai yadda muka ji, shi wannan bokan Turai shine yayo dare a hanyarsa ta dawowa daga cikin gari, tsageran gari suka tare shi a hanya. Ita kuma sun rabu da Mudan kenan za ta dawo gida, ta ci karo da su a hanya. Ai kuwa shine ta musu kaca-kaca, kuma sun san ko ita ɗin wace ce, sai suka gudu. Ba don haka ba da sun mai kisan gilla, don ba su son harkar asibiti a cewar su. Duk ma'aikatan asibiti bankaɗo sirrikansu na shaye-shaye suke yi. Daga haka gwamnati sai ta saka musu ido har a tono asirinsu a hukunta su, wanda hakan ba daɗi ke musu ba. To kin fa ji labarin wannan botsararriyar yar wacce tafi ƙarfin jama'ar gari. Goron numfashi Baby Doctor ta sauke da jama'a a wurin ke jinjinawa kai da gaba ɗayansu sun san da wannan rikitacciyar yarinyar mai sigar marasa kunya. Kuma kallon su ta yi sai ta shiga mamakin yadda aka yi yarsa yarinyar da zai saurara duk jiji da kan nasa da fi'ili.
Iya nan ya tsaya, lallai dole ta raba shi da wannan fitsararriyar yarinyar, don san ba ta ma da gurbin zama cikin rayuwarsu saboda ba ta da tsari bare tarbiyya da za ta take matakin zama cikin ahalinsu. Ji ƙarfin hali irin na Baby Doctor. Ci gaba da aikin ta ta yi, a ƙarshe ta aike wani yaro ya kirawo mata sosai, da ya zo ya ja lokaci kafin ya taso ya zo, tana gaba yana baya, suna tafe suna da ɗan zantawa. Kallon su take yi, ta mayar da idanunta kan yarinyar da take tafiya cikin iyayi, tana mamakin rashin jin irin na yarinyar har dai suka nufo su. Sai ya dakata ya ce da ita, "Kin kira ni?" Cikin tsara gida yayi maganar, ita ma sai ta haɗe rai ta ce, "Na gama da aiki na ne yau, sai ka zo mu ɗau evidence." Bai ce ƙala ba, ya ɗan rage murya ƙasa ƙasa ya ce mata yana zuwa. Tana dariya ta ce mai to. Haushinta Baby Doctor ta ji ta ce, "Na fa gaji." Dakatawa yayi, ya fiddo wayarsa ya saita ya fara bidiyo ɗin su, yana yi yana tambayar yadda suka ji daɗin abin. Haka har suka gama da za su tafi gida aka ba su pack ɗin kyautar su, kayan wanki da na wanke-wanke a matsayin kyauta. Duk sun dawo washe gari da murna haɗe da addu'o'i suka tafi gidajensu suka koma. Sun kama hanyar komawa gida ya ɓata mata lokaci yana hira da Asma'u. Sun dai rabu akan da yamma zai kawo mata ziyara. Da haka ta raka shi har wurin da take tsaye, ta kalle ta da ido ta ce, "To likita, ni na tafi, a huta gajiya lafiya." Ƙala ta ce da ita ba, wanda bai mata daɗi ba, dan so ta yi ta tanka mata sai ta jiye mata fitsara, sai dai hankalin wayayye da kidahumi ba ɗaya ba ne, don haka ta ƙudiri yi mata rashin kunya duk don ta ƙure ta don ta amsa mata. A hanyar su ta komawa gida ne ya ce mata ɗazu an kira ta bata ɗauka ba, an kira shi wai ina take. Cikin hanzari ta tsaya ta fiddo wayarta ta ga full service, da sauri ta bi kiran da aka mata, wanda ta riski 10 miss calls daga family ɗinta, sai na Hajiya Madina da na Bahajjatu. Kiran farko kiran mahaifiyarta ta yi, da ta ɗaga sai ta yi kamar ta saka kuka ta ce, "Umma, ina yini, ya gida, ya Bilal da su Abba? Kin kira muna orientation ne. San ban gani ba." Dariya Hajiya Zina ta yi daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Oh, su baby an girma, babu dai wani abin da bai miki ba ko?" Girgiza kai ta yi kamar tana gabanta ta ce, "Umma, komai yayi, mutanen na da kirki." "Masha Allah, to yanzu ina kuke? Naji Zaid ya ce min motar ku ta samu matsala a hanyar ku ta tafiya. Don haka a taxi za ku koma gidan." Cikin kaduwa ta ce, "Umma, ina Bilal? Ki bashi wayar." Murmushi ta yi ta ce, "Bilal na gida baby." Da mamaki ta ce mata, "Ke kuma ina kike, Umma?" Dan suƙuyi ta yi kafin ta ce, "Baby, muna airport ne." Tsit communication ɗin ya yanke kafin ta ce, "Umma, ba dai wannan tafiyar za ku yi ba?" Cikin jin nauyin ɗiyar tata ta ce, "Eh baby, tafiyar za mu yi, kin ga ai ba mu kaɗai ba ne, har da su Hajiya Madina da Dakta za mu tafi." Cikin ɗari-ɗari ta ƙarasa magana. Kasa furta komai ta yi, dan in suka ci gaba da bin halin iyayensu to tabbas wata ran za su haɗiye zuciya. Don haka ta ce mata, "Alright, safe trip Umma, ki gaida su Abba." Kit ta katse wayar tana ƙoƙarin kiran twin brother ɗinta wanda ringing biyu ya ɗaga. "Haba Apple, tun jiya nake ta kiran layin ki bai shiga ba, me ya faru?" Sanyi ta ji a ranta kafin ta ce, "Apple, garin ne babu network. Sai yanzu a hanyar mu ta dawowa daga wurin outreach din ne na lura, shi yasa na kira. Oh, I was very scared. To ya garin dai, da sanyi sosai ko?" Murmusawa ta yi ta ce, "Stop acting like my father, sanin kanka ne zan iya kula da kaina, ba sai an gwada min ba." Dariya yayi kaɗan ya ce, "A afa Apple, kar ki yarda da mutanen ƙauyen nan, na san su da son zuciya da son zuwa rafi, kar dai ki rinka bin su Tom." Dariya ya bata, don haka ta ɗan dara yassa gaba ɗaya suka dara kafin daga bisani ta ce, "Bilal, kana ina?" Su Umma suka kama hanyar tafiya yawon buɗe ido nan bayan na ce ma duk yadda za su buga kar ka bar su, har da yaya Luk bai hana ba, gashi yaya Jamil baya gari bare ya tsawatar musu. Why did you allow them? Bilkisu kenan, ke kin san halin mutanen nan? Ba fa wannan ne farko ba da suke sneaking su gudu. To ko wannan ma bayan tafiya ta ofis na ji kiran Sweet wai ko su Umma na gida, na ce mata eh, ta ce ba su nan, na ce mata na baro su a gida, ta ce in kira in ji. To ko da na kira Apple wallahi ce min aka yi bin bayana suka yi, da na fita su ma suka fita tare da su Abba su Sweet, wai sun tafi airport. I have no clue akan tafiyar nan tasu, forgive me. Sauke numfashi ta yi kafin ta ce da shi, "Alright, gobe za mu yi magana insha Allah, dan yanzu a gajiye nake." "Alright Apple, I miss you." Dan murmushi ta yi ta ce, "Me too."
Bye. Suka yi sallama. A nan ta tuna da mutumin na tsaye na jiranta. Ban fa gama abin da nake yi ba, kana iya tafiya, in na gama sai in biyo ka. Ɗaga kafaɗa yayi kafin ya fara tafiya. Bata ji mamaki ba dan dama bata saka a ran samun security daga gare sa ba. Kiran layin Bahajjatu ta yi, bata ɗaga ba. Daga nan ta kira Hajiya Madina. Ammi, ina yini? Ya ta lafiya ƙalau. Ya yanayin garin, ya kuma bakunta? Alhamdulillah Ammi, har yanzu jirgin ku bai tashi ba ne? Da mamaki ta ce, baby, wa ya gaya miki muna airport? Murmushi kawai ta yi ta ce, Umma ce, dama kawai kira na yi dan in yi wishing ɗinku safe journey. Sai ta ji nauyinta, amma still dan kar jikinsu ya yi sanyi su ce sun fasa tafiyar, sai ta ce, alright baby, mun gode, I promise to call you da zarar mun sauka. Da fatan dai Zaid na kula da ke kamar yadda ya kamata. Abin mamaki ya bata amsa, sai ta ce, eh Ammi. To ni zan ajiye wayar, sai dai kun kira mu. Okay, take care dear. Bye. Ta datse kiran. Yayanta Lukman ta kira bai ɗauka ba, sai ya kashe ya kira ta. Baby sis, tun jiya nake neman ki, layin ki bai shiga, da fatan dai komai lafiya. Dan murmushi ta yi tana ƙara son yan uwanta dan irin kula da suke nuna mata. Yayi Luk, ina cikin lafiya, mutanen nan da kirki suke sosai, babu network ne a inda muke, shi yasa ban kira ba jiya. Yanzu da muka baro accommodation ɗinmu ne na ga full service, shi yasa na kira. To shikenan, da fatan dai babu damuwa. Yayi Luk, ni na rasa me kuke mai da ni, kowa sai tambaye ni yake, da fatan babu komai. Of course babu komai babban yayana. To na yarda, but ki kiyaye sanyi, kin san yanayin garin akwai sanyi, kar ki riƙa shan kayan sanyi fa, kin ji ko? Darawa ta yi kafin ta ce, yes sir. Ta ja sa ɗin yadda abin ya zame musu abin dariya har suka dara kafin ta mai sai an jima akan washe gari za su sake yin waya. Daga shi sai babban yayanta Jamil ta kira, ya fi sau huɗu bai ɗaga ba. Ƙarshe matarsa ta kira Zainab, a karo na biyu ta ɗaga tana tambayar ta, haba Bilkisu, tun jiya hankalin yayanki ya tashi, wai baki ɗaga kiran shi ba? Ashe ma kwata-kwata kiran ne bai shiga ba, sai fa da Umma ta ce mai Z ai ya gaya musu babu sabis, don haka kar a damu da kiransu, akan in kuka kai inda za ku yi naricin juna za ku kira tukunna fa. Ya samu damar yin barci har Zara ta kasa bacci don hankulanmu a tashe yake. To yanzu ya lafiyar ku? Dariya sosai ta irin ta nata gatan daban ne, don haka ta ce, Anti Z, ai ko bata na yi sai haka, baki bari mun gaisa ba kawai kika hau magana. To ina yini? Ita ma dariyar ta yi kafin ta ce, kin raina ni Bilkisu. To lafiya kalau, ya kuke, ya bakuntar? Alhamdulillah za mu ce Anti Z. Mutanen da garin suna da kirki gaskiya, da fari I was scared, amma yanzu ba laifi, na fara sabawa da su. To na ji daɗi, da fatan ba wankan ruwan sanyi kuke yi ba ko? Haba Anti Z, ko wankan ruwan sanyi suke yi ni sai in yarda in yi? A'a dai, saboda lafiyar ki ne fa. Ki rinka fitar yamma kin ji? Dariya ta yi kafin ta ce, na ji Anti Z, zan kiyaye. Ina Zara? Tana falo, yanzu muka gama darin cin lunch. Suka saka dariya, daga bisani ta ce da ita, na kira yaya bai ɗaga ba, in dai ya dawo ki sanar da shi. Eh, ba zai ɗaga ba da yake sun tafi wata meeting akan tafiyar da za su yi next week, but zai kira ki ai. No, ko ya kira ba zai samu ba don babu network a can, ni dai zan kira shi gobe in Allah ya kai mu. Oh Bilkisu, wai babu sabis a can ɗin? Darawa ta yi ta ce, eh babu Anti Z, sai goben, danga can Dr. Z na jira, za mu yi wayar gobe. Bye. To take care please. Suka ajiye wayar ta. Daga kai ta yi ta hango shi can tsaye bai tafin ba, maimakon ya jingina da bishiyar wurin yana waya, ga kayansa a ƙasa gefe kaɗan da shi. Ƙarasawa ta yi zuwa wurin shi ta ce da shi, na gama. Daga haka ya sauke kayan, suka ci gaba da tafiya yana riƙe da kayan har suka iso kan titi inda suka tari mai adaidaita ya kai su har masaukinsu wanda ba wani nisa ne da shi ba daga wurin outreach ɗin da suka fito. Zuwa shiga cikin gidan ya tsare ta ya ce mata, baki kira sakaran saurayin nan naki ba hala? Dan ya kira ni yana umarta da in baki waya ku yi magana, dan naƙi a user busy yake saka, me yasa kike son saka min ciwon kanki? Mamakin shi ta ji sai ta ce, da sauƙi tunda sakarai ne yana da tarbiyya da ilimin zamani, ba kamar wasu da ke tafi a baibai ba babu kwaba. Daga haka ta yi gaba ta bar shi. Da mamakinta dama ta iya magana haka bai sani ba. Lalle mijinta na da aiki to wacce ba ta da kwabon ba dai da Asmin ɗinsa take ba. No, ai bata san labarinsu ba, wace bata da kwabon. Ya ɗaga kafaɗa ya shige cikin gidan, shi ma sai barka da zuwa ake musu, da abinci aka fara tarbar su. Sai da ta yi wanka sannan ta ci abincin ta ƙoshi, sannan aka dasa hira abin da ya faru a ranar sosai. Suka sha dariyar labarin Asma'u, dan a nan Zulfa'u ke kuma gaya mata ai su ma sun san da labarin yarinyar na rashin jinta har yamma kafin ta ce da su Zulfa'u ita fa yau karatun Islamiyya take jin yi. Mamaki.
Sosai ya kama Zulfa'u ta ce da ita, "Ke ko likiciya, a ina za ki yi karatun Islama da ɗanyen daren nan?" Murmusawa ta yi ta ce, "A nan gidan za mu yi shi yanzu, haɗo kawunan yaran gidan nan su zo nan shashin naki mu fara. Kin ga yanzu 5 ta yi, zuwa 6:30 sai mu tashi kafin lokacin sallar magariba, sai mu ɗora bayan sallar isha zuwa 8:30, sai washe gari. Ko ya kika gani?" Ta zuba mata idanunta, shiru ta yi tana tunanin ta yaya za a fara wannan sabuwar tarba wacce 'yan gidan ba su saba da shi ba. Iyakai yara su tafi makarantar allo tun ƙarfe 2 zuwa 7 na yamma, to babu wani tsatsauran saka ido da suke ma yaran bare su san ya yanayin karatun nasu yake gudana. Don haka ta ce mata, "Anya likiciya, wannan sabuwar aƙida za ta karɓi kuwa a gidan nan?" Darawa ta yi kafin ta ce, "Me zai hana kuwa Zulfa'u? Ke dai kawai ki tafi ki sanar da su su zo nan, akwai labari." Miƙewa ta yi ta fita tana fargabar Allah dai ya sa su amince su biyo ta, amma abin da kamar wuya. Bayan fitarta sai ta yi saurin fiddo cupcake ɗin da ta jere su saman daddumar ɗakin, ta fiddo ƙananan goodies ɗin da ta baje su a wurin, ta ɗau wayarta tana latsawa. Kusan mintuna 10 sai ga yaran sun fara shigowa ɗai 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 har dai suka ƙarasa shigowa. Daga baya iyayen yaran suka biyo su. Zulfa'u da ta tafi kiran yaran, dakatawa da latsa wayar ta yi ta ce da su su zauna. Suka zazzauna suna kallon kayan kwalam ɗin da ma abin da take so kenan ta janyo ra'ayinsu, kuma ta yi nasara. Don haka ta fara cewa, "Yara manyan gobe, sannunku da zuwa." Cikin fara'a ta yi magana, su ma cikin zalama suka ce, "Yauwa, sannu anti," cikin Turanci su da take cikin wadda suka tsinta a cikin manya. Murmusawa ta yi ta ce, "Yauwa, to yau dai ga kyauta nan na kawo muku, sai dai ba zan ba ita ba." Tana haɗe da yaran suka yunƙuro suka ce, "Me yasa ba za ki ba mu ba, anti?" Ta ɗan tsare gida kafin ta ce, "Kuna son kyautar kenan?" Cikin sauri suka haɗe baki gurin cewa, "Eh, muna so mana anti." Point ɗin gyara kenan, kalmar man da suka yi amfani da shi, wannan kalmar na rashin tarbiyya ne. Don haka ta ce, "Cewa za ku yi eh ba mana ba." Sai suka yi saurin gyara maganar ta hanyar cewa, "Eh, muna so anti." Sai ta sassauta fuskarta ta ce, "To zan baku, sai dai da sharaɗi." Suka hayayyako suka ce, "Menene anti?" "Karatun Islamiyya za mu yi, wanda in kuka ci to za ku yi kullum, za mu rinƙa samun kyautar da ta fi wannan ma. Kun yarda?" Cikin zumuɗi suka ce, "Eh, mun amince anti." Tafawa ta yi ta ce, "Yauwa yaran anti, to ku gyara zaman ku." Ta yi demonstrating nasu zaman tarbiyya, suka kwaikwaye ta. Ta fiddo Ƙur'ani ɗin ta ajiye izu 2, ta buɗe shafin baƙi ta ce da su, "Kun san wannan?" Suka girgiza kai alamun eh. Ta ce, "Masha Allah, to kun iya karanta shi?" A wannan karan kaɗan ne suka amsa, wanda hakan ya bata ikon gane cewa ba su da yawa da suka san Ƙur'anin. Don haka ta ce ma waɗannan suka iya su fara. Ai kuwa ba laifi, ta samu kaɗan kaɗan daga cikinsu da suka kawo alif zuwa nunu, babu tangarɗa kuwa. Yaran duka 'yan ɗakin uwar gidan mai gari ne. Don haka sai uwar ta fara alfahari kenan, kishin ma har da 'ya'ya ake yi ta, lallai akwai aiki. Don haka ta ce da su, "Yanzu dai za mu yi karatu tun daga alif har zuwa ƙarshe, bayan sallar isha sai a yi maimaici, wanda a nan kuma zan ba ku kyautar ku. Kun amince?" Suka amsa da e. Daga haka suka fara kaɗan kaɗan har zuwa ƙarshe, suka maimaita sau uku. Sannan ta ce su tafi masallaci, in sun dawo sai su ci gaba. Yaran da murna suka tafi. Bayan fitar su iyayen suka fara tambayar ta, "Likita, mun gode fa, wai dama bayan karatun su dabaran naku har da na Islama kuka iya?" Dariya kawai ta yi ta ce, "Ai da sannu za ku tantance hakan. Yanzu dai ku tafi ku yi sallah, in yaran sun dawo sai mu ɗora." Da to suka rabu, yayin da Zulfa'u ta rinka yaba wa Baby Doctor da irin ƙoƙarin da ta yi akan Allah kaɗai zai ba ta lada, dan dama tun zuwanta gidan ta so gyara tarbiyyar, amma iyayen yaran suka ƙi ba da haɗin kai. To gashi yanzu Allah ya kawo ta, abin sai godiya. Bayan sallar isha'i yaran suka dawo, ta saka su suka maimaita. Ashe dai yaran na da brain, gyara kaɗan aka ci su. Daga haka ta ba su kyaututtukan su, sannan ta raba su gida uku, a inda ta yi mixing ɗin yaran ɗakunan uku. Ta ce da su washe gari gasa za a yi, duk group ɗin da suka lashe gasar za a ba su kyauta mai girma. Don haka ta raba musu inda za su yi bita. Yaran suka fita da murna da ƙudurin lashe gasar washe garin. Iyayensu sai murna suke, ashe dai 'ya'yansu na da hazaƙa, cutar da kansu suke ta yi ba su sani ba, wai suna kishi. Bayan fitar iyayen suka ci gaba da hira tare da Zulfa'u, inda take ce mata har karatun boko za ta fara koya musu kaɗan kaɗan. Murna sosai Zulfa'u ta yi, ko ba komai sun samu hasken duhu kan.
Da suka daɗe a ciki suna tsaka da hirarsu, mai gari ya aika a kira Baby Doctor. Don haka ta tafi ta same shi a falon shi yana zaune shi da Dr. Z. Hira suke suka gaisa, ya jinjina ma ƙoƙarinta na ranar da godiya da matan shi sun sanar da shi komai cikin jin daɗi da farin ciki. Don haka ya mata godiya ta musamman. Haba, ai ba komai, yi wa kai ne kuma ai ƙannena ne, babu komai, ai mu ne da godiyar karamcin da kuka mana na ba mu muhalli a ƙarƙashin inuwarka, Allah ya saka da alheri. Hira suka taɓa har zuwa ƙarfe 9 na dare, jifa jifa yake saka musu baki don shi ma ya ji daɗin sabuwar rayuwar da take son kawo ahalin gidansa. 9:15 na dare suka yi sallama ta wuce, ko da ta koma ti kawai ta sha da cupcake ɗaya ta kwanta bacci. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood